Mamakin wannan al'amari. Wai ina Mero? Mero!
Mai gida, gani nan, gani nan.
Inna lillahi. Na gama shiri tsaf. Mero. Dubi kokon nan ya Rasulullahi, ba a wanke min shi ba. Ko mun tsana da ki wanke min kokon nan mana.
Mai gida, wai menene kake so wanda ban na yi maka ne?
A'a, ban ce wai ba ke min abin da ba na so ba. Amma yanzu wannan kokon in na fita da shi a haka, so kike sai an miƙo min wani abu in miƙa shi daga jeje ko yaya?
Kaga dai kuɗi za a zuba a ciki, menene sai an wanke shi?
In na sai kunun tsamiya a bakin ki zan zuba, ko in na sai balangu bakin ki nan zanin ki zaki yago in daure a ciki?
Mai gida, balangu. Ashe balangu yake ci a wajen mu ba mu sani.
Ta ijan ai da na karkata ina wajen masa damara can. Kasuwar masa damara. Ai balangu gashi nan kana kana.
Babiya Allah. Ya ƙaro samu. Babiya Allah.
Ima kuma samu.
Babiya Allah.
Yaran bana ima kuma samu.
Babiya Allah.
Ba kuma samu.
Babiya Allah.
Ya ƙaro sauƙi yaran mana ya ƙara dubun su.
Allah shi karɓa, Allah ya biya buƙata.
Ya ƙara basira, Allah ya ƙara.
Allah ya maida dubun.
Ƙaro sauƙi yaran mana
Ya ƙaro samu. Babiya.
Allah ya maida.
Lawandi!
Ah, dalla ka me aka taɓa ni? Ka daina taɓa ni man, menene ne?
Lawandi.
Menene aka taɓa ni?
Lawandi, yaushe ka zo garin nan?
Wani gari ni ka daina taɓa ni ba an Allah ba.
Dama aka ce min kana garin nan.
Bawan Allah, dan uwa ya ga dan uwa in kira ka ce baka san shi ba.
Ni ban san shi ba. Ba bara kuke ba, na zo kawai zan gifta ya ce zai taɓa ni.
Lawandi, ni ne baka sani ba.
Allah baka haƙuri dan Allah. Zo ka wuce. Ya haƙuri.
Yanzu ni za ka yi wa haka, Lawandi? Ni za ka yi wa haka, Lawandi?
Ba ka da kirki. Ya yaro ya ganka cikin wannan matsayi kuma ya dai.
Jini na ne, jini na ne, dan uwana ne.
Shi ne wannan?
Kwarai kuwa.
Allah ya baka haƙuri.
Haka rayuwa take dama. Mutane duk yayin da Allah ya jarabce ka, sai dai kai baran nan kai kaɗai. Sai dai kai baran nan kai kaɗai. Saboda rayuwa duk yayin da Allah ya jarabce ka, kowa yan uwanka sai ya guje ka.
A'a, to ai kace wanda yake bai san ka ba. Mutumin ku da aka ce ka kira sunan sa yake bai san ka ba. Bai san ka ba kenan.
Uwar gida. Uwar gida. Yawwa, na sa takalma na. Miƙo min ƙoƙona kuma da ɗan buhuna da Allah.
Mai gida, ina gashi da
Yawwa, ba ni da sauri da Allah. Kin san ba bori da sanyin jiki.
Gashi mai gida, bari in duba sandan.
Yawwa. To bari ne kuma ne wani abu na buɗe shafi na da girman da sunan Allah. Yawwa. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am mai gida.
Magana nake fi sabilillahi, sai ka ce a gidan radiyo nake.
Sandan nake duba.
To ki miƙo min sandan nake da ke dan girman Allah, haba da Allah.
Mai gida, sandan nake ta duba kaga na duba ɗaki ban gan shi ba, na duba waje ban gan shi ba, ban san inda Salisu ya aje jiya da kuka dawo da dare ba.
Dan Allah ki miƙo min Wannan yaron yake?
Bai shigo ba.
Salamu alaikum.
Amma kai baka tsoron Allah.
Kawu.
Ana ta ina?
Gashi nan gaban ka.
Ganan kawu.
Kana ta ina?
Ganan nan.
Amma kai baka tsoron Allah wallahi.
Me
A ce da gari ya waye fi sabilillahi daga masallaci sallar asubahi ba za ka zauna cikin gidan nan ba.
Ina ka ajiye sandar kawun ka jiya da kuka dawo da dare? Na duba ban gan shi ba.
Kawu. Jiya ne da zan kwanta. Bayan an yi ruwa an ɗauke. Na ga ta tare min gurin kwanciya.
To.
Kawai da na ɗauke ta na cilla cikin saman soro.
Ba ina ka cilla?
Saman soro.
Habba, ƙarya ka ci wallahi. Ai gwara ka cilla ni ka san ni ka cilla.
To ka ji ya cilla.
Ko kuma cilla ki.
Wallahi Salisu ba ka ji, yanzu ka rasa inda zaka janye sandar ka kwanta sai ka jefa mai sanda kan kwano.
Ba ruwanki a cikin zancen nan.
Kawu. Ka dai san gidan nan ba tsani.
Ba tsani.
Eh.
Da uban mai ka jefa sandar kan kwano?
Hannu ne.
Ye?
Da hannu na jefa.
Da hannu ka jefa ta kan kwano.
Eh.
To da hannu zaka hau bango. Yanda ka san kadangare ko Wallahi sai ka hau.
Kawu, hawa bango gidan nan.
Wallahi sai ka Ina da ka wannan ɓangare zogale ne yake?
To sake ta a nemi wata mana. Gashi nan kusa da
To bu zogale, bu zogale ka hau bango.
Kawu, kawu, zogalen ma ba zai
Nace ka bu zogale, bu zogale, zogale.
Yanzu kawu hawa Kawu, hawa zan yi.
Hau zogale na gaya ma. Hau zogale na gaya ma.
Mai gida, za ta karye.
Hau, sai dai ka kare, wallahi sai ya bu zogale.
Za ta karye mai gida, ai haƙuri, ƙyale shi, bari a nemo wata.
Sai ne wato kar Kar kuma kar kuma in ci ba hiya karya mun zogale ba.
Kai, inna lillahi wallahi Salisu ba ka Shi ne ai kai ya karya muna zogalar dambu, ka sauko ka ƙyale shi a nemo wata.
In ka gama saka icen, dan Allah da Annabi ka je wajen Shaibu mai kanti. Ka ce ya baka abin nan.
Ba biya Allah.
Ya ƙaro haske.
Ba biya Allah.
Ya ƙara basira.
Ba biya Allah.
Sannan
Ba biya Allah.
Allah ba kuma samu ya rabbana ya kawo aiki.
Ba biya Allah.
Ya kuma samu.
Ba biya Allah.
Ya ba kuma samu.
Ba biya Allah.
Ya kawo sauƙi ya rabbana ya ƙara dalili.
Ba biya Allah.
Wato ba Allah da Allah zai sa ni kamar kuɗin ni doyan nake so.
Yaya.
Ni ba na son kuɗin, na fi son doyan.
To ina wa laifi mutumin da ya ɗauki kuɗi har 30 ibayan?
Ai ni ƴar
Kai.
Dan Allah zo mana. Ɗauke wannan, ɗauke ta. Ɗauke ta.
Ban gane amsa wannan ba.
Ɗauke ta.
Ban Allah.
Ɗauki je ka.
Dan Allah, dan Allah ba ka wani.
A'a, me zan yi da ita? Allah ya sitiri muku inji kishiyar mai doro. Wallahi babu abin da zan yi da wannan. Wallahi babu abin da zan yi da ita.
Kamar ya?
To yanzu jama'a suna kallo?
Allah Allah ya baka haƙuri
Ai wallahi tallahi. In ka ƙara taɓa ni wallahi sai na maka lahani. Wallahi. Mun gudu rigima muke yi da za ka zo garin ka taɓa mana abin sana'a. Yanzu wannan mutane suka gani ai shikenan ka karya ni. Me zan yi da ita? Ni tsoron rigima nake ta mutu nake. Me zan yi da ita? Me zan yi da ita? Na ƙasashe irin ka ya taɓa wallahi.
Allah yaya.
Wallahi babu abin da zan yi da ita.
Allah yaya.
Haba, yar hauce ni. Na fi ka hau. Wallahi na fi. Wallahi Allah. Allah na fi ka hau.
Allazi wahidin sadaka fi sabilillahi. A taimaki almajiri da sadaka fi sabilillahi. Allazi wahidin sadaka fi sabilillahi. Allazi ba da kasira a samu kasira yau. Allazi wahidin sadaka fi sabilillahi. A taimaki almajiri da sadaka fi sabilillahi. Allazi wahidin an taimaki almajiri sadaka fi sabilillahi.
Kai.
Man Bello.
Wato A gaskiya fi sabilillahi.
Man Bello. Man Bello. Barka zuwa.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Wato a gaskiya fi sabilillahi. Ina kace? Fito da abin da ka samu.
Fito da abin da muka samu.
Dan fara ma kowa ya samu.
Kuma ku fito da abin da kuka samu.
Ban gane fito da abin da muka samu ba.
Yawon baran da kuka yi me kuka samu?
To me muka samu a yawon nan? Banda baƙin cikin ƴan uwa ma da na taran ne. Baƙin ciki kawai na taran na ƴan uwa, kai ka sani, kai ne shaida ko kuwa? Ko ba kai ba ne shaida abin da aka yi mun?
Ni ne shaida.
Da abin ma isa mene ka nuna ɓacin ranka ne, ba zamantakewa muke tare ba ta rashin abin
Dan uwansa in gani ice ma dan uwansa ba ne. Me an ɓacin rai nace ya haƙura ya bashi haƙuri ba shikenan ma.
Man Bello.
Yanzu ne ba za ka fito da abin da ka samu ba ko?
Man Bello.
Kai ma ba za ka fito da naka ba?
Me nake da shi?
To kowa ya riƙe nasa. Kowa ya ci rabansa. Billahi lazi.
Yaya, ka daina mana haka yaya.
Na ce ka fito da naka wannan.
To na kake magana, me muka samu? Me muka samu?
To shikenan. Shikenan. Ku riƙe, ku riƙe, ku riƙe. Kwanan nan za a yi min kansalan kutare. Billahi lazi la ilaha illa huwa, zaman a gurin nan za a daina shi kwata kwata. Kwata kwata za a daina zama a gurin nan wallahi.
Me zaman za ka yi wa maganar wannan? Mu da nake da yawo na ga kafa ta nan, ko shanshani ya fi ni yawo ne ni?
A matsayin ka nawa za ka hana zama a nan?
Kansalan kutare.
Ƙofar gidanka ne?
An ma kuma mulki ya fi gida. Mulki an ya fi gida.
Nan titin ai na rabbi ne.
Nawa?
Na rabbi.
Na rabbi ne, amma mulki kuma nawa ne?
Kuma kafin ka zo ake cin abinci a nan.
Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah, Allah mai girma, Arrahimi, Al-Qudus,
Ya wahidin, ya Allah wahidin, Ya wahidin, ya Allah wahidin.
Maula. Maula.
Ya baka so ka amsa ne?
Maula.
A'a, idan baka so sai mu koma gida.
To.
Ya wahid. Allah shi karɓa. Allah ya biya buƙata.
Allah ya karɓa.
Mu aka an ba mu ya karɓe.
Allah ya karɓa.
Allah shi karɓa.
An ba mu ya karɓe.
Ai nace Allah ya karɓa.
Allah ya biya buƙata.
Ba mu ne a gaba ba?
Allah ya karɓa. Bai kana ina ne?
Gani nan, gani nan.
Ka karɓa?
An ba mu ya karɓa.
Makawo kaji wai za su yi mana runto.
Ka karɓa?
A ni ne ba, ni ne ba.
Wallahi
Kana ina?
Gani nan.
Amma kai duk wani da ake neman la'anan ne aka same ka an shafa fatiya wallahi.
Me faru kuma?
Ina kuɗin suke?
Ga suna.
Wannan ai cin amana ce.
Kamar yaya?
Wallahi cin amana ce wallahi.
Kamar ya?
Allah.
To wai kamar yaya ne?
Ya ni da nake gaba kuma ni aka ji karatsi na kuma aka ce ga sadaka.
Sai kurin kuma mun a bai mun jingina bango a karɓe.
To mu za mu kwanta kenan ko?
Kai ka faɗi gaskiya.
Wannan shine matsalar ka ɗauko.
Ba mu aka bani ba ba.
Wallahi jagora.
To kai da kake kana tafiya kana.
Mu aka jira.
Bacci ba ke yi ba.
Wace
Kai din.
Allah sai na yi kora yanzu nan.
Kori.
Wallahi sai na yi kora. Allah sai Dan girman Allah ka saurara.
Wallahi sai dai a kura.
To na saurara.
Abin da nake so da wai yana ta ina ne?
Gashi nan a gaba.
Ina ta ina?
Gashi nan a gaba na.
Gani nan.
Yawwa. To dan girman Allah. Wannan rigima bai dace a tsakaninmu. Idan aka yi kira ta gaba karɓi, in an kira wani ta baya zan ni ma wurta zan yi. Dan Allah mu daidaita tsakaninmu mu daina.
To ai tsaya dan Ladidi. Kana ji ko?
Ya ina jin Yawwa.
Tun farko lalata ta kace. Kafin mu fito sai na ce maka idan an zo an samu a tara sai a raba. Mu mu samu, yaran nan su samu.
Yawwa, ai na sha fama wajen ƙoƙarin shigowa a nan saboda ɗan ƙanƙanin tafiya zan yi sai in ji zazzaɓi ya fara ratsa.
Dan hutu ne kai.
Kuma ai arzikin da muke da shi Allah ya mana arziki da yanzu duk inda kika je kika ga an rubuta no no parking. Ai it's my own. Nawa ne. Allah. Shi kuma tsoho na duk inda kika ga an rubuta stop. Stop ko a ina ne a baɗin ƙasar nan to na sani. A'a ba ai mu ɗin ba na wasa ba ne. To don haka ki kwantar da hankalinki, ke ma zan wayar da ke kamar yanda ni ma na waye da kaina.
Allah. Jam, gaskiya zan ji daɗi sosai.
Ke ma ina mai tabbatar miki kina da kin taɓa yin passport na fita waje?
Ba ni da shi.
Haba.
Allah kuwa.
Ba a yi miki ba? To zan miki.
Ban taɓa yi ba.
Zan miki.
Ka san ku dama ina son in ga na fita. Daɗi jan, lalle kuwa da na ji daɗi sosai. To ai ni da ka gama mun komai a duniya.
Allah.
Allah kuwa.
Kake ji komi. Yanzu kina da wata buƙata da yadda zan miki wani abu da kike so a yi miki a rayuwa?
Ba ni da shi.
To bari zan karasa wajen motata. San a bakin titi na bari saboda na ga layin naku ba kwalta.
To mu je in raka ka wajen motan taka mana.
A'a ba sai kin je ko ina ba, ai ba na son ki wahala. A'a ba sai kin je ko ina ba, direba yana can yana jira.
Malam kana ta ina ne?
Sayyadi.
A zuba mana malam.
Sayyadi.
Dan girman Allah.
Sayyadi.
Dan manzon Allah.
Sayyadi.
Watan azumi ne.
Sayyadi.
Watan ibadar Allah.
Sayyadi. Rana ta jibge mu.
Sayyadi.
Tana ta dukan mu.
Sayyadi.
A taimaka mana.
Sayyadi.
Dan Allah malama. Sayyadi. Dan Allah malama. A taimaka mana.
Alaba ku mu samu.
Sayyadi.
Sayyadi. Alaba ku mu samu.
Sayyadi.
Allah ya saka da alheri.
Sayyadi.
Watan azumi ne.
Sayyadi.
Sai ku ba mu na shayi.
Sayyadi.
Har da biredi.
Sayyadi.
Ai magana ake ko? Na ji kamar magana ake.
Allah ji kan malik, ya gana rinka zuwa bara nan.
An Litima Ƙaho kenan. Ai mahaifina ne.
Kwarai kuwa.
Wallahi mahaifinmu ne Litima Ƙaho.
Mahaifinka ne dama?
Kwarai kuwa.
Mahaifinka ne?
Wannan barawo ne fa.
Eh?
Barawo ne fa.
Eh shi ne mahaifinsa ne.
Barawo ne.
Barawo ne fa.
Shi ne mahaifinsa ne.
Allah kai wallahi ba mahaifin nawa ba ne. Nawa Lituwali ake cewa da shi. Lituwali. Shi kuma wancan barawan kaji Litima Ƙaho.
Yana rinka zuwa kuma bara wanda muka yi din ba.
Niyar ku ta bi ku.
Sayyadi.
Ko ta arziki ce.
Sayyadi.
Ko dai ta tsiya ce.
Sayyadi.
Ba mu za mu tashi.
Sayyadi.
Yunwa ta ishe mu.
Sayyadi.
A ba mu na Allah.
Sayyadi.
Wallahi waɗannan da shaɗin ya kuta wallahi.
Sayyadi.
Kai.
Sannu mai gida.
Ai uwar gida wato. Yan dubu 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 na gaba ɗaya nan na danka. Ina danka kamar mai dankar garin kwaki sai na danna sa aljihu.
Allah sarki mai gida.
Uwar gida.
Na'am mai gida.
Ki ji tsoron Allah. Za ki mutu za ki koma.
To me kuma aka yi mai gida? Me ya faru ana zaune kalau?
Ai na ji wata kusan burwa nan sai na ji ta tahi rabi. Sai na ji wata kusan burwa nan na ji rabi. Sai na ji wani karaɗi ƙasa ƙasa. Sai na ji wani taraɗi ƙasa. Anya ba kuɗi na nake sama da faɗi da su.
A'a ni mai gida za a yi sama da faɗi da kuɗin ka, ni aiken shi ne ya kai mun kuɗin dashe shine nake tambayan shi ko ya kai.
To an zo gurin wallahi. Ke da ba kya sana'a ina kika samu kuɗin zubin adashi?
Mai gida buga bugan mu ta mata ai ba ta karewa, shine nake dan tattalawa ni ma nake zuwa nake zuba dashi saboda kakka manta da abin da Baba Buhari ya ce a dinka asusu.
Wallahi ta ake a rinka asusu.
Ni ma shine nake dashe.
Wallahi ta ake a rinka yin asusu. Kai ai uwar gida kina burge ni. Ai ni da ke mutu ka raba takalmin kaza. Wani lokaci idan kika bata min rai sai kuma in ji raina yayi haske. Sai na ji kamar zan miki wasu 'yan baituka guda biyu. Bayani na taho na baki kan babban gwanjo. Cikin nutsuwa tsaf a ware ba na yin zarto.
Mutanen kirki da gaskiya suka zarcewa tunanina tab da ni da ke ba sakewa. Haba na gwada ki ne kurin dan kwashewa.
A ai ba kwashewa mai gida, ina ko kwashewa, ai ba kwashewa da ni da kai mai gida, ai sai dai in riƙe in tattala ma.
To ƙarshen wannan baiti, dan Allah kar a kwashe mun Dan Allah kar a kwashe mun.
Ba za a kwashe ba, ai ba kwashewa. Ba kwashewa mai gida, kawai buga buga ta nake nima a gida ina dan samu ina.
Wannan ruwa ne?
Ruwa ne.
Ruwa ne. Madalla, ban abinci.
Ai abinci ma ban dora ba mai gida.
Ba ɗora ba?
Abinci.
So kike a ɗora bala'i kenan.
A'a, ai mai gida babu nama ne. Shi yasa. Ni kuma na san baka cin abinci sai da nama mai gida. Da tuni na gama.
Ke kin san ba na ɗaukan abinci in ba a zabga nama a ciki ba.
Gaskiya.
Shi isa kuɗin nama ma nawa na bayar. Dan me ba a siyo naman ba? Ina muɗafa?
Muɗafa? Wace ni? Ni na isan aiki muɗafa. Muɗafa da ya rena ni inda ka san ba ni na haifi muɗafa ba haka yake. In na kira shi zan aike shi yana bubbuga kafa, yana zumbura mun baki, yana hararata. Ni wallahi mai gida muɗafa tsoro yake bani, inda ka san ba mu ne muka haifi muɗafa ba haka ya maida mu. Shi yasa kwata-kwata nake jin tsoron muɗafa, bana aikensa. In ka ga na yi aike sai dai in waje na je na sami yaro na aike shi sai ya je in dan bashi yan lada, amma muɗafa ban isa da shi ba mai gida.
Duniya ce ta isa mutum riga da wando da alkyabba da ma ya kulle luɓa. In dai duniya ce gaskiya ne. Ba na mantawa muna yara an yi mutane kala-kala waɗanda suka mai da iyayensu ba kowan kowa ba, ba su kwashe duniyar lafiya ba. In kina da labari za ki ji ana ligidi, ko ba ki ji ana ligidi ba?
Na san ligidi.
To in na kwashe labarin ligidi na gaya miki, wallahi tallahi kin mamaki.
Allah ya shirya.
A ta ba komai.
Na buɗe miki. A saboda dai kawai za ki iya zaran kuɗi. Kuma ina son na koma gida zan turo miki da namba account ɗin naki na kowane banki ta Allah ne.
Wayyo Allah na. Sai rasa ma da wace ma harshe zan maka.
To kuma ina ƙoƙarin zan miki abubuwan da suka kamata don faranta miki. Allah baby.
Amma Allah na gode
Ah, baby ki gode wa Allah, Allah shine abin godiya.
Gode wa Allah.
To abin da nake gaya miki kenan, ki ƙoƙari insha Allah.
Ba ka da hankali na ce.
Ni ina ruwa na da kai.
Shi ne ka ne ka tango mana.
Ya kake duka na?
Shi ne ka ne ka tango mana.
Ya kake duka na?
Yan gidan mai hannu da shuni. Ina za mu dan iyayenka, ina za ka saka ta?
Ke kin san shi ne, ni ina ruwa na da kai.
Wai me yake faruwa ne baba?
Ina mahaifinka ka ce wai ina ruwanka da ni?
Wallahi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗanmu ne.
Ɗanka?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba sa haife ni.
Ubansa da ni tare muke bara.
Wallahi ba sa haife ni ba. Allah ba sa haife ni ba.
To ai ni ya ce mun kwanan nan zai aiko.
Wallahi jarfa zai
In ya aiko mana, tunda uban yana bara, sai na inda kuɗin bara. Da kuɗin bara za a aiko ba? Insha Allah ya ka zo ka same ni a gida. Ya ka zo ka same ni.
La ilaha. La ilaha illallah.
Sannu. Na'am, ina wuni.
Salisu.
Na'am.
Dama neman ka nake.
Gashi kuma an yi cib da cib mai ido ɗaya ya leƙa shantu an karya daidai gaba.
Yanzu wannan rayuwar da ka sa kanka, kana ga shine daidai?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Daga yi ma magana shine zaka miƙe ka sa gwiwanka a ƙasa.
Wai saboda wai tsahon mu ya zama ɗaya ina wahalar da kai ko? Ko ya kace?
Menene abun wahalarwa nan?
Haka ban taimaka maka ba? Shi yasa ma na tashi muka zo kai ɗaya saboda sunkuyen da ne na ga wahala nake baka.
Ina gaya ma gaskiya shine ka sa
Allah ya sa littafi ne kai.
Gaskiya ne.
Littafi ne kai?
Gaskiya fa dole an gaya ma. Inda a duk garin nan a rasa wadda zai gaya mutum ƙwaya ɗaya rak wadda zai zo same ka gaya ma gaskiya ka ɗauka. Ba ka ji ba ka gani.
Kai shek waye?
Salisu, ka bi duniya a hankali.
A jirgin sama ma ya kasa kure mata gudu? Ka bari in ka kamo ni tsayi sai ka zo ka min nasiha ka gaya min.
Ban gane tsayi ba, batir ne kai. Allah ka zama batir.
Ka zama batir dai. Ka zama dai.
Ka gaya min wani abu nan?
Waye ɗan kaɗan? Duk nan wajen ka gaya mini ɗan kaɗan.
Batir ne ni ma karewa kankanta kenan. Ya ana gaya ma gaskiya kana kai wa kai mutane rashin
Littafi ne kai. Ko kuma ka gaya sunanka a littattafai da suka gabata.
Yayunka Yayunka tare da su aka mana kaciya, gara mun kaciya yayunka ganawa.
Daga baya kenan sadaka da karuwa.
In ne faɗa da kai ma abun kunya ne.
To kai faɗa da ni ma riba za ka ci?
Ga ka kaman kibe ka da kwando.
Gaskiya ne, dole in gaya ma, ko ka ƙi ko ka so, ya zama wajibi in gaya ma.
Sauri nake, siyayya zani.
Ka zo ka siyo Sabon Gari ko Singa. Da Allah ne. Kai, haka za mu yi da kai?
Ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi baki.
A'a.
A gaida Kande.
Wato Mera, ina mamakin wannan al'amari.
Menene mai gida, ciwon kan dai?
Ciwon kan nan ba sauƙi ko na gamin gafara.
A ba mai gida. Ka daina cewa babu sauƙi.
Alkur'ani Allah ba sauƙi.
A gode wa Allah mana.
Ai, wai ni ina Muɗafa?
Muɗafa tun da yanzu da ya fita bai dawo gidan nan ba.
Kai.
Alaikum, to ka gan shi ma gashi nan dan hala.
Allah ya maka albarka yaro.
Amin.
Haka nake so in ji yanzu, so nake yin aike ka. Ka je ka siyo min maganin ciwon kai. Sannan ka gangara gurin su Tukur ka gaya musu ba zan zo ba saboda ina da rashin lafiya a jikina.
Gaskiya kai dai baba ka cika aiki.
Wai kai Mustafa, me isa idan na kira kamar lokacin ka ina magana kana zunzunɓaran min baki? Ko kuwa dan ka gama ni da ko sisi ko ba ni da nan ƙariran gida? Ko kuɗin ka gani a wannan matsayi na gyadi? Allah saka mera, Allah saka miki da alheri.
Amin mai gida.
To ni tsine min ka ga masifa, tsine min, in ka tsine min kai kanka sai ta shafe ka, tsine min, ka tsine min.
Ni ban ce zan tsine maka ba. Ni ban ce zan tsine maka ba. Amma dai uwarka ta burge ni domin da fa wasai fa nake.
Gaskiya.
Har cutar nan ta saman ba ta guje ni ba, amma kai da yake yaro ne zamani ya ɗauke ka. Idan ni magana sai ka dinga zumbaran baki, uban kar a ce uban kuturu ne ko? To bari ga ma, ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40.
Ah, ha ba mai gida, ha ba mai gida. Ha ba mai gida, Allah ya sawaƙe ni.
Wataƙila nan da shekara 2 ko 3 hannunka zai koma inda ka san ana kaki.
Sannan ku da.
Yawwa.
Baba ne ya ce in dama in zo in sanar da ku cewa ba zai samu damar fitowa ba saboda jikinsa ya masa nauyi.
Yanzu wannan yaron nan gidan Mamman Allah haka koya mana tarbiyya.
Me ka gani kaɗan ma ka gani.
Kan yaron ne ne tsaya ga kan mu.
Ya ba zai tsaya ba.
To me zan muku kuma, ba dai sako ne na zo na faɗa ba.
Rashin mutuncin da yaron nan imin kare ma ba zai ci ba.
Kai nan?
Ƙwarai kuwa. Zance yake na ce masa nan me bai isa aure ba. Ka san me mu? Zazzagi na idan kaima.
Zan yi in ce na san ka, kai kuma kai ka san ga yanayin yadda Allah ya maka halitta, kuma ka zo ka tarar da ni da yarinya lafiyar ta karo. Yarinya yar gidan masu hali, kuma ka zo ka ce min abin nan.
An ja irin kai mun san tsannin ka ne? Mun fa abokan umanka ne.
To abokaninsa ne can kuta da kuke da shi, ni abin da ya shafe ni, abin da ya turo ni in zo in zartar shi na zo.
Caɓɗi jan, ashe dama wannan mutumin gaskiya ke faɗa, wannan ya min ƙarya? To ai shikenan. Allah ya sauke.
Ina isa ni?
Wallahi na sani sai
To da ta dai a gaban mu aka auro ta. In maka tarere abinda baka so.
A to ni ma ba din dai ina dan daga ba kafa ba, ai ba zan ƙyale ka ba wallahi. Amma na zo ina neman wani auren ne ma sai ka zo ka ce wai kuma kai abin nan, kai ka san ga fasalinka.
Kai ba haka muka zauna da mahaifinka.
Wannan can ku da shi da Allah, ni dai na gaya muku saƙon.
Kau, kau, hey, hey, kau.
Wai aka Wace?
Ga motar ka can ta wuce.
Ba ƙaramar ba.
Ya, ta san ko kuma ko yar gudu bala.
Wanda ake ɗiban shanu a kai Lagos. Mai kalafunan nan wanda ake ɗiban shanu a ciki.
Wannan kenan, wannan kenan, wannan sungul ina kenan.
Eh, ita ce kawai.
Ai to kaga Allah to na asirin sa.
Ai zan ɗau sadaka in ba ku dama ku kuke da rufin asiri, wallahi ba zan ba ku.
Suna masu rufin asirin.
Wallahi ko sisi ba zan fara.
Kar Allah ya saka bamu.
Ware da Allah.
Kar Allah ya saka bamu.
Ya za ka masa faɗa?
Dan Allah ya yi mu makafi sai ya yi mu matsiya.
A gaskiya ya faɗa.
A ƙarya kace wallahi.
Wallahi kuwa.
Wallahi.
Sai da ban wayan banza kake mana mu.
A wallahi ni ma na yi ritaya.
Ka yi ritaya ne.
Na yi ritaya wallahi. A ce makawo yana da taksi da yar gudu bale, mu fa ba mu da kokobo.
A gidan haya ma muke mu.
A ɗan jagora zan kare.
Wani ya hana ka tattali.
Wai kana ina ne?
Gani nan.
Na.
A daman can dama mu ka mu kara kenan.
Amma nan nan gurin ko dai tsire ko waina a nan gurin.
Ai tuku tuku ba sarkin fawa ne.
Wallahi ba za baka Allah ba za baka ba.
Me nama?
Tunda an
Me nama?
A ce makawo yana
Dan girman Allah kai mun kurman yanka dan girman Allah.
Kar ka bashi, kar ka bashi kai. Kar ka bashi.
Kamar fadamar ƙauye.
Da Allah ku ware da Allah. Ku ware mana da Allah.
Wallahi ba zai ba.
Kai dukaji.
Eh?
Tashi mu tafi.
Ku ware mana da Allah.
Na yi ritaya wallahi. A ce makawo yana da tirela.
Zan fa kira muku police wallahi.
Da motoci.
Ku ware mana.
Dan bakin ciki ne kake.
Mu kuma babu da komai.
Ai, mu je, mu je.
A ɗan jagora Zan mutu ba fansho ba karatu.
Ai nace mu je.
Allah bai.
Kar ka bashi, bacci ne kaji. Kar ka bashi. Wallahi ba za ka bashi.
Ku ware mana kai.
Allah Allah ba za ka bashi.
Me haka kai?
Wallahi ba za ka bashi ba. Hauka ake yi.
Na sa ma a leda. Na sa ma a
Iwan yalwa. Hakanan ne mama, hakanan ne mama, kanan ne. Kai yaro, zo nan. Me kake sayarwa? Awara? Mu da muke neman abun shi ko ɗan wake da shinkafan nan ko ɗan wake ko dambu. Ni ban ce ma awara ba abinci ba ce, to nawa nawa?
20 20 3 50.
20 20 3 50. To a duba mun a siyan mun uku 30.
Gaskiya ba zan iya.
Saboda me?
Saboda gaskiya ina taron mahaifiyata.
Yau baban ku faɗan me za ta yi ma ba ciniki ba ne, sai ka ce ka ga wani bawan Allah ka taimaka masa.
Gaskiya ba zan iya.
To baban ka tafi ni kenan.
Gaskiya ta fi ka abubuwa.
To a tashi a tafi, ba zan siya ba. Tashi na ce. Mara mutunci mara albarka. Akwai a hana masa godiya. Kowa ya ba mu Allah ya sa. Ya barka Muna lafiya?
Na gajiya. Lafiya lau alhamdulillah.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya manyan?
Alhamdulillah wallahi.
Allah ya muku albarka.
Amin amin. Sauka lafiya.
Kowa ya ba mu. Kowa ya ba mu Allah ya sani.
Tukur kuturu. Tukur kuturu.
Allahu akbar. Allah. Malam mene ma?
Ban sani ba. Yaro.
Menene ne? Aiki nake yi.
Abun naka kamar gaske ni na ɗauka abun naka na albarka ne har na sa ma albarka yaro.
To me ma?
Da me za ka yi? Na ji ka ce da me za ka kiran sallah za ka yi?
Ni
To kar to lokacin ta me ba. Kuma bari in gaya maka yaro, wannan halittar da kake gani kuke raina ba sai ya maka ba.
To ni ina ruwana. Kuma sai kai ina ruwana. Ni kawai ina gyaran abun nan. Ka zo na gaishe ka daga sama ko daga ƙasa ko daga cikin rijiya ko daga cikin masai ko daga wani waje wani ma dan kira.
Daga ƙaniyarka ne.
To.
Na ce daga ƙaniyarka ne.
To.
Tunda ku ba
A? Malam kaka ƙara duka na.
A'a, baby, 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 yo baby, yo baby. Haba baby. Ke koya zaki min haka baby? Baby, wani ne zai haɗa mu da ke baby?
Kai dalla rufe min baki, kai har kana da bakin da zaka yi min magana ka ce ya kaga raina ɓace, dan ƙarya kawai. Shashasha wanda baka san me kake yi ba, ashe kai dama dan ƙarya ne. Shi yasa dama maganan nan da na ji kuturin nan ya faɗa min gaskiya ne.
Sadaka fa ya nema.
Dalla rufe min baki, wani irin baka san shi ba, ai duk abin da yake faɗa gaskiya ne ai. Dan ƙarya ne kawai, ka zo ka yi min ƙarya kawai.
Sadaka suka
Kuma ni ganau ce ba jiyau ba, da ido na na gani, saboda haka baka da abin da zaka gaya min. Daga yau ni da kai wallahi ta ƙare. Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, idan na ƙara ganin ƙafar ka sai na kikkifa maka mari mara mutunci.
Yanzu baby, haba baby, yanzu don Allah abin da Hakuri, wa baby, dan Allah, dan annabi baby ki haƙuri.
Ina kika Zubaida? Zubaida! Fito da Allah, fito, fito. Fito nake.
Fito zan wa tukar hanci wallahi. Ya ban sani ba. Wai kina ta ina ne?
Gani ta nan, mai gidan.
Ta nace akwai kuɗaɗe da aka kawo min na balance ɗin mota na. Na yi shiru ji nake abin wasa ne. To yau na tabbatar cewar kina mun ɗauke ɗauke. Zan shiga wanka na ce da ke, zan shiga ban ɗaki da rigata, kin ce na rataye ta. Ashe so kike ki ebe min kuɗi ki cuce ni. Kin shiga adashi ko? To in kina ganin ba ni da idanu, to da zuci nake ƙirga wallahi.
Mai gida, dan Allah da Annabi kai haƙuri, wallahi ban taɓa ɗiba ma kuɗi ba sai yau, yau ma tsotsayi ne, wallahi ba zan ƙara ba.
A'a, ina makaho, Allah ya mun arziki, ina tara kuɗaɗe, ina sayan motoci, ana kawo min balance na sati sati. Shine za ki karya ni ki tozarta ni. To na sauwaƙe miki, na sake ki, ki je gida.
Zubaida.
Na'am.
Kin bani mamaki, Zubaida. Ba tarbiyyar da na yi miki kenan ba. Ya za ki je gidan miji ki dinga mishi dan sace sace, kina sa mishi hannu a aljihu?
Mama, ki haƙuri, ƙawata ce wallahi da ta zo gidan take ce min wai tunda mijina baya gani na ɗan rinƙa yi mishi zare na samu abin da na yi.
Ki dinga mishi zare? In ba ki da shi ba ki zo gida ki tambaye ni ba? To in dai na gaya miki, na gargaɗe ki, daga yau kar ki kuma irin wannan halin. Dan wannan sam ba tarbiyya ba ne, kuma ko a musulunci babu kyau.
Kun ga shi ma na ba shi haƙuri, mama, ya ce in je ya neme ni.
To Zubaida, Allah ya daidaita tsakaninku.
Kaga fa bai kamata ba. A zanna gidan nan ba mace.
Haka ne.
Wannan baiwa Allah ya kamata duk yadda za a yi kawo a da ita. Inda tana gidan nan da haka bata faru ba. In a waje ne ni zan taimaka ma. Idan bana nan tana cikin gida. Yanzu in zaka buƙaci abu a cikin ɗaki kawo, ya zaka yi? In ka laluba ka laluba ka san a inda yake?
Wallahi tallahi haka ne. Ai baka sani.
Haba kawo. Gida in ya kai hawa 100 in ba mace a gidan ya zama kango.
Sunansa kango.
Haba kawo.
Wallahi sunansa.
Ai mace ita ce gida.
Wallahi sunansa kango.
Kawo zaman Yawa, zaman lafiyar mace.
Ai baka gane. Ka san ni a matsayina na makaho ina da hikima.
Ta.
Amma hikima ta, ko da na lalubo inda gari yake a kicin, kafin na kai gurin kalwa da gishiri da magi da Royco, na yi ɓari wanda ba a san adadinsa ba. Ai uwar gida da kake gani ita ce kan gida.
Warai kuwa.
Inda aka ce ba gida ba uwar gida, haba, ai ya zama bayan gida.
Ba gashi na gani a ciki na ba ma.
To kaga, kai baka ci ba, ni ban ci ba.
Biyu babu.
Ko baka gane ba?
Na gane.
Kuma da kai wannan maganar sai ka daɗa min kauri, ba magujiya ta zauna akan kashi. Yanzu mu tashi ni da kai. Kai ne ruwa, kai ne tsaki, dan girman Allah mu je. Kawai na yobi kwan mai ɗaki.
Kawo, amma dai ba za ta dawo.
A yau za ta dawo.
Yawa dan In ba ta dawo ba, yaran nan masu kaɗa gwabro a garin nan haka jarka zan ɗauka, sai dai in ta buga gagan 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 har gari ya waye.
Ai yau za ta dawo. Ka daina nanata ba.
Na daina.
Ai sai da nace ke kanki da kin ganni sai kin ce na burge.
Aba.
Allah ku Allah da kin ganni zaki ce na burge. Ai da Janar Buhari i fito i zauna, kujerar nan tana kallon gefe na. Dan da ka dama na i zauna.
Allah sarki baba.
Nan ga Litima Kaho, ga wannan ga wannan Sa'idu dan kurma a zaune. Nan ga Balela Makaho. Nan ga wannan Haladu Makaho. An yi masa kurimin kewaye shi. Sai da aka zo kai na ce yi bayani. Na ce to Allah i baka nasara, 'yan Najeriya mun yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen zaɓar ka. Burin mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A ƙarshe sai ce to a rinka asusu. Wallahi ban manta ba. Ice a rinka tari saboda gobe.
Ka san baba akwai tattali.
Salamu alaikum.
Wallahi mun burge.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Kawu. Haba, albishirinka.
Goro goro. Amma ka rikita ni wallahi.
Gwamnati ta hana bara. Kawu. Gwamnati ta hana bara.
Kai!
Daga yau.
Allah mun gode ma.
Gwamnati ta hana bara. Ba kutare, ba guragu, ba makafi. Babu masu shan ina. Ga can an faɗa a rediyo. An sa a jarida. A mota ma layi layi, kwarara kwarara, lungu lungu ana ta faɗa.
Wallahi mai gida, ba ƙaramin daɗi na ji ba da hana baran nan da aka yi. Ka gani shikenan, ni ma na huta da fargaba. Duk inda kuka fita ina cikin fargaba. Wannan guje-gujen da ake yi akan titi ina tunanin yaya za a yi ku dawo.
Na ce to ba zan yi ƙasa ba.
Tsaya dai. Yanzu kin ga shi kenan abokina Ali Makaho. Lokacin da zai galabaita ya zo.
Allah sarki abokinka.
Ni wallahi Ali Makaho.
Allah sarki mai
To amma ni ba zan watsa wa Ali Makaho ƙasa ido.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
Zan je na shawarci Ali Makaho ko na tura a kirawo shi. Na je na haɗa shi da makarantar koyon sana'o'i ta mu ta makafi.
Kaga shi kenan mai gida shi ma ya dogara da kanshi.
Kawu.
Wallahi kin burge ni wallahi.
Kawu. Wani hanzari ba gudu ba.
To.
Tunda an hana bara. Ina motocin nan masu ɗiban shanu suka yi Lagos?
Yar gudu bale na kenan, uwar
Yawwa. To kaga ƙwaya ɗaya. Sai in koma yaran mota.
Ƙarya kake wallahi.
Kawu, ban gane ba.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake.
Babu bara he.
Ba.
Bara ta zo ƙarshe kawu.
A ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake yi.
Man da rashin hankali, kana marayan Allah. Ba kai ba neman kuɗi, gaba da kai ka karatu wallahi.
Dama bara ne ya hana shi karatu.
Wallahi gurin Gurin malam ɗaya saboda Gaba da kai.
kawai a kai shi. Tsaya ka ji mai gida.
Yanzu me ra'a ce saboda Allah, saboda Annabi, a kulle mu ba zuwa bara. Kullum muna gida.
Haba mai gida, ai ba sai bara ce sana'a ba. Akwai sana'a wacce mai hannu yana iya yi, mara hannu ma yana iya yin sana'a nan. Ga makaranta can an buɗe inda ake koya sana'o kala-kala, kuma za su baka shawarwari masu kyau wayanda in ka bi su duk sana'ar da kai za ka samu riba ne.
Mera kina san ki je mu gwamnati ce buɗe makarantar koyon sana'o'i?
Gwamnati ce mana mai gida, ai ta daɗe.
Amma me kin san da wannan abun alherin baki fito kin gaya min ba. Eh, kika bani nake ta wahala domin kin fa ni bara baran nan ba san ta nake ba.
Gaskiya bara ba ta da amfani, amma mai gida abin da yasa na ƙyale ka gani ne a baran nan aka fita ana samun 5,000, 10,000 ana samu.
To amma dai gaskiya fi sabilillahi tashi zan yi, kin dai san wurin ko?
A na sani.
To ki raka ni mu je in samu mu gaya musu komai da komai. Da ni a yanke shawara ne. Da giredin kwano mota zan siya gaureriya Legas, daga Kano zuwa Legas.
Ka bayar a ja maka?
A ni zan daga jakata.
Mota kuturu an ga ba hannu.
Kin ku ana zuwa kwana mutuwa wallahi sanda za ta yi. Sai tarat ya cikin da yadda ke gararam da an motsa yan Karota yan rauta safuti su ce kuturu ya kashe su.
Tun yaushe?
Kuturu ne ya kasu.
To kaga wannan lokaci da kake gani yanzu nan. Kaga akwai 'yan sana'o'in da nake yi. Bugu da ƙari kuma ga 'yan motoci na suna ta juya ba.
Ai ka bani mamaki.
Ko ba haka ba ne? To shi ne nake ganin cewar alaƙa ta da kai. Ba zan ya da kai ba, ba zan rabu da kai ba.
Insha Allah gaskiya a gaskiya ne.
Ko ba haka Shi ne na tura a kirawo min kai.
Gaskiya ne. To.
Akwai sana'o'i namu na hannu na dabartawa da ƙungiyar makafi ake yi domin ɗan samun abin da za ka yi baka.
Eh.
Wace sana'a kake da ra'ayin za ka yi?
To ka san kai zaman Lagos.
Kwarai.
Ni ko ban je Lagos ba.
Haka ne.
Yawwa, sana'a irin tamu ta nan ita zan yi.
To.
Saka.
Ye?
Saka.
Eh, ka zo da shawara.
Yawwa. Idan na fara sai in ja layi kamar da Buhari ya ce. A ja layi. Sai in ja layi ni ma.
Eh wallahi.
Ko?
Ai da ka fara sai ka ja layi.
Kwarai kuwa.
Da na yi tunanin zan zaɓan maka sai na ga cewar mai ɗaki shi ya san inda yake masa yayyo.
Eh to amma.
Ka zo da magana.
A'a, tsaya. Zaɓi mu ji.
A'a. Ai ba zan zaɓe
Ai abokin kuka ai ba bai masa mutuwa.
Wallahi ba zan zaɓa ma ba. Kan na zaɓa maka sana'a ka ce na cuce ka.
A'a.
Eh, kowa da haɓasa zai yi tagumi.
Zaɓen mu.
Ka zaɓa da kanka, zaɓi da kanka.
Zaɓen A'a, ana ce maka saƙa.
Zaɓi da kanka wallahi.
Na ce ma saƙa kace da za ka zaɓa mun. To zaɓa mun.
Ni ka san me na tunano ma?
A'a.
Wato akwai sana'o'i biyu zuwa uku.
Ina jin ka.
Ko dai saƙa kace ko? To ko dai ƙira ko kuma shushena ko kuma wata sana'a dai ta hannu dai irin tamu. Ai kawai kana ji ko? Ni na so na zaɓa ma ƙira wallahi.
A'a to.
Allah kuwa.
Ina makaho ina ƙira.
A guje dai. Ai duk gurin da ka ji wuta ka kai guduma.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jiki naka ni kullun addu'a nake Allah ya ƙara masa sauƙi. Ko ba gaskiya ba? Ni abin da nake gani, wai ina kuɗin da kake tara ne bara ka kawo a samu a cancana a kai ka ɗauke ka a kai ka asibiti kunan.
Cutar nan tawa cuta ce tun da aka hana baran nan shikenan, yau ne amai gobe ne guda.
Kuma ni abin da nake gani ka kawo kuɗin da ka tara a ɗauke ka a kai ka asibiti kawai.
Ba maganar a kai na asibiti ba ne, sai dai ku yi min ƙoƙari ku samo min lallakowa kargo in jiƙa in sha.
Lallagowan kargo, in ka mutum ya sha lallagowar kargo to sai dai matan da ta ɗauki ciki take son ya faɗi za ta sha lallagowar kargo, amma kai ma cutar ka ta asibiti ce.
Malam Bello, ka san Tukur, son kuɗinsa ya fi ƙarfinsa bayan na zai tafi asibitin nan ba. Don haka, ka san yau ranar ba da sadaka gidan sarki ce. Ina shawarta ka tashi mu tafi mu je mu karɓa don ni ka ga tafiya ta. Allah ya baka lafiya. Kana ji na dan Allah ga ƙoƙon nan nawa in ya so ku nema mun a san. Ni ma ƙoƙona rinjaya da nake.
Ban san namu je da ƙoƙon ma na ga zamanin kargo.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Yawwa.
Sannu da zuwa Muɗafa. Ba gajiya.
Bari kai, a fusace nake, kai hankali. Yau da me ka zo kuma?
A ba baba, ai duk abin da ya riga ya faru ya riga ya wuce.
Mene?
Yanzu wannan ma shinkafa na auno ma. Na ce in kawo muku a dafa saboda rage ma raɗaɗin rayuwa.
Alhamdulillah, ka gani.
Wannan ma 500 sai a sai kayan miya a yi ce.
Iye? 500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai.
Saboda aikin kamfanin nan ina ganin haske a cikinsa. Kuma ni kaina na zauna na yi tunani duk abubuwan da suka faru a baya, ina son ku gane cewa kuskure ne. Kuma komi na babba ya fi na yaro. Dan da uba ake ado riga ko a kasuwa sai ka siya ka siya.
Madalla. Allah maka albarka yaro.
Don Allah ina roƙonku min gafara akan wannan abu duk da ya faru. Ba wai na kyamace ka ba ne, kasancewar yanayin yadda Allah ya yi ka, a ƙuriciya ce kawai irin tamu ta yara kuwa. Amma Saboda da uba ake ado, duk matsayin da ɗaka taka to arzikin iyayenka ne.
Kamar kabira.
Gaskiya.
Kuma uba shi za ka nuna a ce wannan shine mahaifinka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ku yi haƙuri.
Mustafa, Allah maka albarka.
Amin.
Kuma wannan tunani naka muna gode wa Allah da ya kimsa maka wannan tunani.
Alhamdulillah.
Sauran 'yan iska kuma wa masu raina iyayensu don cin mutukarai sun shiga wani matsayi a rayuwa. To Ubangiji Allah ya ganar da su.
Amin.
Kuma gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Sai kuma yanzu duba 500 ce.
Alhamdulillah.
Ga shinkafa an kawo an ce A dafa.
a dafa. Muɗafa, Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kuma sannan wannan aikin da kake yi, ka ƙara riƙe shi da kyau da amana. Saboda wannan aiki aiki ne mai kyau, zai rufa maka asiri, mu ma kuma zai rufa mana. Sannan kuma za ka taimaki mutane ma na gari daban. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
A'a. Yanzu zan wuce wajen aiki.
Yanzu aikin za koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, kai jama'a, amma dai Allah da iko yake. Yanzu a ce ba Allah nan. Kai jama'a. To, sannan kuma ayin Allah, sannan kuma ayin Allah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. An ba da wuri yanzu. Ai, mutuwa. Na san mutuwa ba ta buƙatar haske. Na sani, ai mutuwa ba ta, ah, kai. Kai. Wannan kuɗin na ina ne?
Kuɗin da aka samu a jikin kayansa ne.
Allah kamar kabira. Ai ba wannan Allah kaga aka ce maka jama'a ce wajen zagawa ina samun alheri. Wallahi ina samun alheri. Allah kamar kabira. Madalla. Allah ya kan musulmi. To an duba ko ina ba wani ba matsala. To madalla. To yanzu wai tambaye ka. Shi wannan bawan Allah mai rasuwa ni ban san gidan uwansa, ban san gidan ubansa ba. Dan wani gari ne?
Ya ba san gidan ubansa ba.
To ai kan ga akwai matsala. Yanzu ya mutu a yanzu a kankime shi. Shari'a ce, shari'a ce. Ya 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 ya.
Ya Allah sarki dan uwana, Allah sarki dan uwana, saboda tsaban bakin ciki a je a gaya mana a ce dan uwan mu ya mutu, mu zo mu hada shi mu je mu kai mu masa jira, an zo an bar shi kawai a bakin hanya.
Ban Allah, ban Allah.
Allah sarki.
Babu wani zancen dan uwanka. Yare yare ban Allah nan. In zai ne gobe ka ce maka san uwansa, maka san uwansa ba. Sai yanzu bayan ya mutu kaga tarin dukiyansa kaga kallon maka ce wani ubanka wai uban ku ɗaya.
Ƙarya kake no.
Wallahi goyi daga bani na ni Audi yake gaya min mai kayan miya.
Ya kwa masha Allah.
Ina za a je da su?
Yanzu za mu je mu nemi mai unguwa a zo a yi masa tara a kai shi kiyama.
To shi zuburan shi ba ya sani ba dai, ya san ai 'yan uwanmu ne ko? Ya san dai 'yan uwanmu ne.
Bawan Allah. Wato alal haƙiƙa zama da muka yi da Tukur mun yi kuskure ba ƙarami ba. Yanda bawan Allah nan ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, babu sanin uwansa, ba sanin ubansa, garinsu ba wanda ya sani a ciki. Saboda haka ni nake ganin, Malam Magaji, menene mafita game da dukiyar bawan Allah da ke hannunmu? Ka san kuɗi abu ne fa, shari'a ce, ko ba gaskiya ba? Menene mafita? Ba mu da gadon uwarsa, ba mu da gadon ubansa. Yaya za mu yi da dukiyarsa?
Malam Bello, maganar da kai ta yi daidai. Kuma alal haƙiƙa waɗannan masu unguwanni su ma da kuskurensu. Da haka kawai za su bar mutum ya zo ya zauna a unguwa ya ɗau tsawon lokaci ba tare da bincike ba. Bayan mu namu kuskuren da muka zauna zama na amana shekara 20 da amma ba mu san ƙauyensu ba. Wannan babban kuskure ne. Za mu je gidajen rediyo da talabijin, mu je mu kai musu wannan rahoto, ko Ubangiji Allah zai sa a nace a samu yan uwansa, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi. Don haka wannan kuɗi ka riƙe, tunda ba ka da ƙoshin lafiya. Ni zan je gidajen rediyo nan in je in musu bayani, ko ya ka gani?
Wato Malam Magaji, wannan ita ce mafita. Tashi za ka yi mu rarraba, mu fara samun mahukuntan unguwa, a haɗa mu da gidan rediyo a ba da sanarwa, ko Allah Ubangiji zai sa ɗaya daga cikin danginsa ya ji sanarwa ya fito ya karɓi dukiyar.
Idan kuma muka fafata mai yiwu ba, sai mu tafi can hukumar Hizba mu danka musu kuɗin, mu yi musu bayani. Kaga mun huta.
Wannan kai daidai.
Yawwa. To Allah ƙara zumunci. A kai zaman ka kawai, tunda ka san ba ƙoshin lafiya gare ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ni kawai zan ƙara gaba.
To wannan ba matsala. A da lafiya.
Ka san yanzu an hana bara nan.
Ƙwarai kuwa.
Babu abin nan. Sai gidan sarki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nan muka rabu da kai shekaran jiya. Ba na ce ma zan je gidan rediyo ba?
Ƙwarai kuwa.
Ina gida na yin tambayar, sai na ji sallama. Fitowar ta ke da wuya. Ina ganin shi zan koma, aka ce a'a, ba shi bane, dan uwansa ne.
Ba Tukur ake gaya masa ba a can, Maharazu, ni kuma Yunusa sunana.
Allah.
Bawan Allah.
To shi lamarin rayuwa da kake gani, in Allah ya halatta wa mutum ruwansa a waje, ba yadda za a yi.
Wannan haka take.
Dan uwanmu ba irin gatan da bai samu ba.
Wannan haka take.
Akai akai da shi ice ba zai zauna tare da mu ba.
Wannan haka take.
Ya riga ya taho cikin wannan gari, Allah ya yi, ba irin neman da bamu masa ba wallahi. Ba irin neman da bamu ba. To kawai muka ji labari an sanar a rediyo ga wani mutum mai kama kaza, ɗan gari kaza, ga irinsa, muka ce bari mu zo. Mu zo mu gani, tunda Allah ya sa bawan Allah nan ya rasu, Allah ya gafarta masa.
To Allah Ubangiji ya yi masa rasuwa kuma ya mutu ya bar dukiya tana hannunmu. Ko ba gaskiya ba? To shari'a ta kadarta dama idan ya yi mutu ba mu san ƴan uwansa ba, to tunda Allah ya ka haka, to kai za ka ɗunguma ka ɗebi wannan dukiya za ta kai biya.
Assalamu alaikum. Mahaifinmu mai arziki ne, mu ba dukiya ce a gabanmu ba. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado. Abin da nake da buƙata, a je a nuna min kabarin ɗan uwana in kanshi in masa addu'a, tunda Allah bai kama gana da shi ba.
Wannan duk mai sauƙi ne. Yanzu nan in Allah yadda za a je a nuna ma kushe ɗan uwanka, ka masa addu'a, masa gafara. Haka damu ana ba sai ka dawo kuma ka karɓo wannan dukiya ka. Babu komai. Amma wannan kama ta.